Kuma shine misali, ana cewa gwamnan Kano ɗan sarauta ne, amma babu wanda ike so iwa sarautar hawan kawara irinsa. Saboda menene? Saboda tunanin mai gidansa, kai ya bata mai gidansa rai. Don haka mun san ba laifinsa ba ne a ce za a cire sarakuna, laifin mai gidansa ne, da shi kuma ya riga ba abin da zai iya yi, saboda ina ganin ba ma Allah ne ya bashi wannan mulki ba, mai gidansa ne ya bashi. To irin wannan shi isa muke cewa a kaucewa fushin talaka. Ita ma gwamnatin da take wa talakawa irin wannan ta kaucewa watan fushin talaka. Babu abin da ya fi daɗi ga mai mulki irin zaman lafiyar al'ummarsa. Amma yanzu ka gaya min ina zaman lafiya a arewacin Najeriya? Ka gaya min zaman lafiya. Yunwa, talauci, rashin tsaro, rashin kuɗi a hannu, duk ya ƙare akan talaka ne. Amma talaka har yanzu ya ƙi ganewa. Kullum sai a bujuro masa da ƙarya ta wofi. In ba dan muna bi muna waya musu da kai ba, wallahi ina ɗaya daga cikin abin da yasa nake kashe kuɗi duk sati in zo na yi hira, saboda talaka dan ya fahimci halin da ake ciki a ƙasar nan. Suna da ƴan kore masu mulkin na banza da wofi wanda za a ba su 5,000, 10,000, saboda ma da ba a yarda da su ba. Gidan rediyon naku idan an turo sai a ce je ka samu Abbas, kai kuma Abbas kai za ka yi magana da ogansa, shi a dan bashi 5,000 da zai sa aljihu, shi ke nan bukatarsa kenan. Mahaifiyarsa tana cikin bala'i, mahaifinsa ina cikin bala'i idan ba su mutu ba, ƙannansa da yayyansa duk suna cikin masifa. Amma shi da yake gafalalle ne mara basira, ya zo ina ihu gwamnati ta yi daidai akan ₦5,000. Allah wadaran naka ilalace. To shi yasa ka ga yanzu ma galibin yan midiyan idan suna magana talaka rufe rediyon suke, saboda sun san cewa suna yi dan kansu ne. Sakararru ne, babu daƙiƙai, baƙaƙen jahilai a siyasa irin waɗannan 'yan shiga midiya ɗin. Wasu daga cikinsu tsirari ne waɗanda suka san abin da suke yi. Amma an zo sai a ce kaza, sai a ce kaza, sai a ce kaza. Saboda da kwamanda an je an yi belin kwamanda, aka zo ana faɗa wa sarkin dawaki babban magana. Saboda menene? Allah ya ba su gwamnati, dan me zai je iyo belin kwamanda? Kada Allah isa ije iyo belin na ba, ai ba zan narke ba in zama katanga kurkuku ba. Dole sai na fito, domin ba wani na kashe ba, ba wani ciwo bashi ba, ba wani ne kidnappers ba, ba kuma wani ne ya zo ya ce ya kama ni da maganar juyin mulki ba. Maganar siyasa ce, kuma kun ya fi haka. Kwankwasiya babu rashin kunya da rashin mutunci a siyasa da ba su yi ba lokacin Ganduje. Wani shari ne ba a yi ba? Hatta auren yar gidan Ganduje, uban Kwankwasiyar da kansa ya fito ina maganganun wofi akan yar gidan Ganduje, wannan ya ce a gare shi, ya fito ina mayan mata da martani. Ba abin da ba su ce ba. Sun ce Kano sai ta zama Borno wajen lalacewa, wajen rashin zaman lafiya, sai ta zama Zamfara. Duk me aka yi musu? Sakataren gwamnatin, kaga Allah da iko yake, yanzu yana nan sun kautar da shi, har abada ba za su sake tafiya da sakataren gwamnati ba, saboda Allah ya jarabe shi. Dama kuma tunda ya jarabe shi ba za su taba dawowa da shi ba. Duk gudunmuwar da i basu, a zo a yi zanga-zanga, a kirawo yan daba, a kirawo wane ne, a zo a yi zanga-zanga, za a ƙwace mana zaɓe. Yau duk kaya a banza. Shi yasa bautar Allah idan ka yi ta baka tabiya, amma ka yi bautar Kwankwasiya ka zo ka tabi. Sakataren gwamnatin har abada ba za ka komo.
Wai ya aka kake cewa wai ba zai koma ba, alhalin a baya bayan nan ma an ji inda ya je wakilci gwamna a wajen tarurruka na gwamnati.
Wannan zancen banza ne don Allah, dan ka a ce ba a yi da shi ne, irin da hano ƙwarin mullau ɗin nan ne, ba wani abu ba. Ba za su sake yi da shi ba. Haka 'yan Kwankwasiya suke, haka kuma Rabi'u Musa Kwankwaso yake yanzu. Duk ciyamomin da inaɗa da kansiloli gaba ɗaya yaransa ne, waɗanda ike cewa sai Kwankwasa kawai suka sani, irin baƙaƙen baƙaƙen masu bin Kwankwaso ta ɓangaren jahilci na siyasa da ba su fahimci siyasar ba. Kwankwasa kawai irinsu ne. Kuma yanzu saboda Allah, kai matan Allah, Allah baya zalunci. Wai dan Allah, tsohon sarki ina kan sarauta, aka zo 'yan Boko Haram suka kawo mana hari a masallacinsa na garinsa, masallacin Ƙofar Kudu, ba na ce masallacin gidan sarki dai. Aka zo aka karkashe mana mutane, aka yi komai a lokacin da yake sarauta. Sarkin Kano ba mu ga hawayensa ba. Yanzu ya zama shugaban ɗariƙar Tijjaniya a Tudun Biri. Aka samu kuskure, aka jefa wa masu maulidi bom, da yawansu suka mutu. Ba mu ci sarkin tsohon sarki ya yi kuka ba. Amma wai yanzu sai gashi abokin Watan burminsa ya mutu, ya zo ina kuka. Shikenan, shugaban adashi ya mutu, kuma yanzu gashi shi tsohon sarki ba shi da wannan katin na adashi tare da shi. Dalilin da ike wannan kukan kenan. Billahi azimu, shugaban adashi ya mutu, kuma tsohon sarki duk takardun nan na adashi da na 'ya'yansa da na wane ne duk an hada an ba wancan, an ce za a sa hannu a komo masa da shi, sai ya mutu. Kaga shi kenan kurunkus, dole yayi kuka. Wannan kukan ba dan Allah ya yi shi ba.
Fassarar ka ce, kwamanda.
Fassarar duk mai hankali iri na, mai tunani irin nawa, maye dalilin da zai masa kuka? Har yake cewa wai yayi zaton ma shi zai riga shi mutuwa. A to, wannan ya rage naka, in ka janyo wa kanka mutuwa kuma wannan kan kowa ya mutu, kan ka mutu ma mutane da yawa sun mutu. Tsarin Allah ne.
To ai shi ya faɗi dalilansa da yasa yake wannan kuka, cewar lokacin da gwamnatin ku ta Gandujiya ta ɗau ta cire shi daga kan wannan kujera, aka tilasta masa ya gudun hijira. A wannan lokacin ba wanda ya jibanci lamuran iyalansa kamar shi wannan mutumi da
A katukan adashinsa suna wajensa, don me ba zai jibanta ba? Ai ba wai kashe masa wannan abu yayi ba, duk abin da i masa ina cikin lissafin katukan adashinsa. Duk zance ne, siyasa ce.
Adashi.
Adashi mana, shugaban adashi ya mutu. Wayo sarki, ka tafi. Kai kanka yanzu abin da ya rage maka kawai kana nan tare a raye, kana yawo a duniya, amma dukkan wata fawa taka ta tafi wajen shugaban adashi, kuma baka da wannan kuma takardu na adashi. Ka san akwai kati idan kana adashi, ko kuku nawa ne ana baku. Yau sai a ce an sa kaza, sai a rubuta, sai a baka, sai a rubuta a babban littafi. To wannan mutum da babban littafin da wannan ƙananan katukan tun suna wajensa, don me sarki ba zai kuka ba? Ai dole in kuka. Kuma sakamakon adalci adalci, sakamakon rashin adalci rashin adalci.
Mutumin duk
To yanzu wannan wai ake cewa wai za a komo da shi, wai ya zo ya yi sarautar Kano. Mun faɗa, mun sake faɗa, muna tare da sarakunan mu, kuma babu wanda ya isa ya ce ba za mu tare da sarakunan mu ba. Wallahi dan ka zama gwamna ka ce za ka yi ƙoƙarin ka kawo mana rarrabuwar kawuna lokacin da kanmu ya haɗu kaf. Yan rana mu kanmu a haɗe yake, yan Gaya kansu a haɗe yake, yan Ƙaraye kansu a haɗe yake, yan Bici kansu a haɗe yake, yan Kano ta Tsakiya kansu a haɗe yake. Mun samu sarakunan mu, sarakuna masu mutunci, masu kirki. Babu wani wanda zai zo ya ɗauko wani takarda a zo a ce abu wani sarki. Kowa babban sarki ne. Wannan ba ƙaramin ci gaba bane. Kuma mun san cewa wallahi duk mai hankali ya san ba niyya abu bace. Duk mai hankali wajen kalubalantakar sarakunan nan, wallahi an san shugaban Kwankwasiya ne. Shugaban Kwankwasiya ne wanda ka san shi dama halinsa hali ne irin na mutane, irin mutanen nan irin na da masu aƙidar son zuciyarsu. Haka shugaban Kwankwasiya yake, son zuciya, kama karya, rashin adalci, ganin mutane a banza, ganin babu wanda bai isa ba sai shi. Yanzu so yake idan ya cire su i cuccusa su. Ga mu ga ka, na rantse maka da Allah ba za mu yadda akan demokuraɗiyya mutum ya amfani da fawarsa izo ya ce zai cire mana sarakuna ba. I zama mun yi shiru. Tsarin mulki ya ba mu damar mu tashi mu nemi yancin mu, tsari na 39, kashi na 39. Ba za ka zo ka mai da musa kakkaru ba.
Bari in baka misali.
Muna nan tare da sarakunan mu gangan gangan gangan.
Kwatankwacin abin da ya
Kuma zaman lafiya muke bukata. Zaman lafiya muke bukata yanzu a Najeriya. Zaman lafiya muke bukata a jihar Kano. Shikenan, yanzu duk ina ruwan kuma da maganar cire sarakuna? Ku ci gaba da maganar cewa mutanenmu suna cikin yunwa, suna cikin bala'i, suna cikin talauci. Oh, shikenan, kun karya kasuwanci. Bayan kun karya kasuwanci, yanzu gashi kun karya bin doka da oda. Gwamnati ce ta ce, kotu ce, a gaban gwamnati take yau.
Dan Allah ya bamu albarkacin wannan wata, sai kuma Allah ya kai mu bayan
Kuma ina son sanarwa da al'umma, dama ni bana maganar siyasa a duk idan watan azumi ya kama. Ba za ku ji maganar Komanda ba sai bayan sallah insha Allah. Muna fatan abin da za mu roƙi Allah, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Allah ka kawo mana ci gaba. Allah ka haɗa kawunan mu a arewa, mu nuna kishin son talakawan mu da arewan baki ɗaya. Insha Allahu ba za ku sake jin Komanda ba sai bayan sallah. Ina mana fatan alheri.
Ko da wani abu ne ya shigo.
Idan wani abu sabo ya shigo muhimmi, zan iya fitowa insha Allahu na faɗa, amma in dai ba muhimmin abu ba, wanda ba na yin harkar siyasa da azumi.
Ana can ana ibada.
Gaba ɗaya dama ni mai ibada ne, alhamdulillah, Allah ya wadata ni da ibada. Na gode Allah, domin ba za ka same ni a cikin watan shahararrun gaffalallu akan addini ba, wallahi ba za ka same ni ba. Allah ya tsare ni, kuma Ubangiji shi sa ya bani kariya daga sharrin yan Kwankwasiya da sharrin waɗannan waɗanda suke tare da Ahmad Bola Tinubu, waɗanda aka ba mukamin banza wai dan mu ji tsoron sa. Ƙarya kuke, ba za mu ji tsoron ku ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.